Ibada ta biyu wadda take fuskantar mu ita ce zakatul fitr, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita a cikin sunnar shi, cewa wannan zakka ce wadda ake bayarwa a ƙarshen watan Ramadan, idan Ramadan ya ƙare aka ga watan Shawwal. Ana bayar da ita ne a takaicen takaitawa da safe bayan asuba ta yi, bayan gama sallar asuba, sa'an nan ne ake fitar da wannan zakatul fitr ɗin a kaima duk wanda ake kaima. Sai dai ko malamai sun rangwanta kamar yadda aka samu asari daga Abdullahi dan Umar cewa ana iya a bayar da ita gabanin lokaci. Abdullahi dan Umar ya kasance yana bayar da ita kwanaki 3 gabanin lokaci, yana mai kwaɗayi akan wanda za ka ba ya shishirya abin ya kikkimtsa shi domin a yi mishi abinci da shi ranar sallah ko? Ba mamaki ka bashi shi daren sallah, kun ga yana iya kikkimtsawa. Idan shinkafa ce sai har haɗa ya gyaggyara a ɗan kikkimtsa domin ranar sallah ya samu abin da zai ci shi da iyalin shi. Tunda an aji azumi, ba mamaki gobe ko da gari ka wayewa bai da wani abinci. Gashi ba azumi kuma wani azumi na biyu ya hau kan shi. Azumin ranar sallah tunda ba abin da za a ci, ga iyali kuma ga da sauransu. To kaga idan ka bashi ka taimaka mishi ko? To sai dai kuma idan ka jinkirta ta har zuwa gari ya waye, to ka dace da sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam a haka ya ce a bayar da ita. An fahimci wannan? Ana bayar da ita ne sa'i na abinci. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam abintotan da ake ci sun kasance ne kamar dabino da kuma sha'ir. Haka ma daga baya aka dawo ana bayar da ita game da sa'i na alkama, domin lokacin Annabi alkama ba ta yawaito ba. Alkama ai sai mai hali, sai wanda ya ji ya gani, sai wanda wuyan shi ya kauri yake samun alkama. Don haka a lokacin Usman bin Affan da alkama ta samu sosai, shi sai nashi ijtihadi, sai ce to tunda alkama tsada ke gare ta, don haka makin sa'i sai a ba da rabin sa'i na alkama. Tana da wahala, tana da tsada, kuma ga ta da amfani, idan ka ba talaka zai fi amfani da ita. To sai dai mafi ingancin abin da ake tafiya a kan shi shine ita ma alkama abinci ce. Tunda Annabi ya ce sa'i na abinci, to ita ma ta shigo, za a bayar da ita ne sa'i na abinci, za a bayar da ita ne sa'i na alkama. Ana so ka bayar da ita ga abincin da ku kuke ci. Allah madaukakin sarki ya karantar da mu duka wata kyau sadaka wadda za a yi, wata dukiya wadda za ka ɗiba ka bayar da ita cikin addinin Allah, to kada ka yi nuhin mummuna, fala tayammamul khabisa minhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تيمموا الخبيث من الطيب. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث تنفقونه ولستم
ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. Allah madaukakin sarki ya ce ya ku wayanda kuka yi imani, ku ciyar daga abin da kuka sana'anta. Ka shiga kasuwa, ka yi ciniki, ka yi saye da sayarwa, ko ka je ofis ne ko ina, to ku ciyar. Kada ku kwashe dukiyar ya kasance ku kaɗai kuke ci, ba alheri ne gare ku ba. Domin sadaka tana karkare zunubai ko? Sa'annan sadaka wadda aka yi a ɓoye kuma tana hura hushin Allah. To ku ciyar da wannan dukiyar. Haka ma daga abin da muka fitar muku daga cikin ƙasa, in kun noma to kada ku ɓoye. Alƙur'ani ya ba mu labarin wasu manoma, gona ta yi kyau, waɗanda mahaifinsu ya kasance idan aka yi noman yakan ɗibi dukiya mai yawa cikin abin da ya noma ya ba talakawa. Don haka talakawan sun saba da taruwa bakin gonar ranar da ake girbi. To sai gashi bayan wucewar shi 'ya'yan shi sun gadi gurin, sai suka ce su kan ruwa za su yi, ba za su ba kowa ba. Don haka ma Za su yi sabko tun da safe su zo su yi girbi, ko da kowa ka tashi ga gari an gama girbi, sai su kwashe su kai cikin sto su ɓoye. Ko da suka waye gari, Allah Maɗaukakin sarki ya girbe gonar. Gonar ta ƙone, ta lalace. Suna rantsuwa sai sun zo tun da safe sun yi girbi. Babu insha Allah cikin maganarsu ko? Allah Maɗaukakin sarki ya gwada musu nashi iko. To don shi ne addinin musulunci addini ne na kyautatawa da kuma taimakawa. To idan aka tashi ciyarwa, kada kuma ka ɗibi mummuna. Kada ka yi nufin mummuna cikin dukiyar za ka ɗiba. Kai in an baka shi ba za ka so ba. Da za a baka shi a ce kai gashi a ci a gidanka, ba za ka so a ci shi ba. Kai da ake samun shinkafa ta Dangote ko mai kyau a ci a gidanka, ka tashi fitar da zakka, zakatul fitr, sai a koma kasuwa sai a je a so wata shinkafa mai duwar wasu, ga kashin tumaki na a ciki, baƙaƙirin, wadda da za a tsare ka a ce sai ka ci ta gobe ran sallah a gidanka, to wallahi ko da za ka ci ta sai rai ya ɓaci. Ko kuma kai shinkafa kake ci sai ka ce gero za ka bayarwa, sai a ce to lalle ko gidanka gobe ba a tuwon sallah, furar sallah za a yi, sai ka sha ta. Don haka idan ka tashi ciyarwa, ka ciyar da mai kyau, wanda kai ma idan aka kawo maka shi za ka yi murna. Allah kake ba, shi kuma Allah yana so ka bashi mai kyawu. Kada ka dibi talakan cewa ai shi ya saba cin mummuna ko? Ko ya saba cin mummuna, Allah ne za ka ba. An fahimci wannan? To ka baiwa Allah mai kyau, ka ba talakan mai kyau, shi ma ya ce ji yadda kake ji ko? Ba mamaki da ya ci wannan ɗan gote ɗin ran sallah shikenan kuma sai baɗi. To a ciyar da mai kyau, kada a ciyar da mummuna. Munan kamar birnin Sokoto mafi yawanci sai mu dibi abincin da muka fi ci. Idan ka tashi sai ka bayar da shi ko? Kun ga shinkafa da ka bashi ruwa kawai za a aza sai a zuba. Ko kamin yara su tashi daga bacci safiyar sallah har an kammala dafuwa abincin ko? To idan ka bashi gero fa, yana da wahala ka bashi gero da daddare cikin daren sallah ko da safiyar sallah tun da safe a gama furan nan a shataran nan. Idan ka bashi kwanon gero, yana da wahala ba sai ya kashe kuɗin kwanon geron nan kamin ya cimma fura ba. Sa'annan ka san da cewa 'ya'yan shi ba za su sha fura a wannan yinin kawai ba. Don haka sai ka zaɓi mai kyau daga cikin abinci ka bayar. Wallahi yana cikin sirrin ba da mai kyau. Idan ka ba da mai kyau, Allah Maɗaukakin sarki zai baka mai kyau. Idan ka ba da mummuna kuma ka yi shirin rungumar mummuna. Yanda ka ba Allah haka zai baka. Akwai kissosa da tarihuha na waɗanda suka ciyar da mai kyau suka ga mai kyau. Akwai waɗanda suka ciyar da mummuna suka ga mummuna. Abubuwan al'ajabi da ban mamaki. Amma muna da ƙanƙantaccen lokaci, ba zai yi mu shiga cikinsu ba. Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Yace farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri. Manzo Allah ya farlanta zakka ta fidda kai, zakkar kono ko kuma zakkar ƙara azumin Ramadana ko? Sa'an min tamrin, sa'i na abin na ainihin dabino, aw sa'an min sha'irin, ko kuma sa'i na sha'ir, alal abdi akan bawa, wal hurri da kuma ɗa, wal zakari da namiji, wal unsa da mace, wasu giri da ƙaramin yaro, wal kabiri da babba, minal muslimina daga cikin musulmi. Yaro ne ko babba, kowa za a fitar mishi. A lokacin Usman bin Affan aka haɗu dai aka yi mita aka tattauna cewa har na ciki ma a fitar mishi, sai a fitar mishi rabin sa'i. Da duk da yake wannan shi ma malamai dai daga baya su yi zantuttuka cewa na ciki fa bai zan mutum ba. An fahimci wannan? Don haka ba za a fitar mishi zakkar kono ba, za a bar shi ne har sai an haife shi. Ba mamaki lokacin da yake cikin ciki ma matacce ne, ba mamaki a haife shi ba da rai ba, ba mamaki a haifi tawaye. An fahimci wannan?
Don haka za a fitan ma wanda aka haifa ne. Har malamai suka ce an ga watan sallah, watan Shawwal, ana faɗin an ga wata sai matarka ta haihu, shin za a fitar mishi da zakka? Mafi kyawun magana kan wannan shine ba za a fitar ba, saboda ba a haife shi cikin Ramadana ba. Amma da an haife shi, ana gama haifuwar shi kenan, ko wanka ba a gama mishi ba, sai kawai aka ce an ga wata, to wannan lokacin ya shaƙi iskar Ramadana, shi ma sai an fitar mishi. Wannan hadisi ne a Sahihul Bukhari, hadisi na 1504, Sahihu Muslim hadisi na 984. Haka ma Sunanu Abi Dawud hadisi na 1611, Sunanu Tirmidhi hadisi na 676, Sunan Ibn Majah hadisi na 1826, da dai sauran littattafan da suka ruwaito hadisin. Don haka farilla ne ga kowane musulmi ya fitar da wannan zakar. Sai aka zo garin shin mace mai hali a gidanta namiji, gidanta na aure, mijinta zai fitar mata ko kuma za ta fitar makanta? Mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Zahiriyya, mazhabar Dawudu Zahiri da kuma Ibn Hazmin Az-Zahiri Al-Andalusi suka ce a'a, lalle ne mace ta fitar makanta. Kai ka fitar makanka, Allah bai aza maka ka fitar da matarka ba. Wanda yake wannan ita ce a fahimta ta Usaimin a littafin Sharhul Mumti. To sai dai kuma akwai hadisi, duk da yake hadisin mai rauni ne, amma idan aka haɗa hanyoyin shi zai taka martabar hasanul ghairihi. Yana littafin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadisi Manaris Sabil cewa hadisin hasanun ne da ghairihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitar makan, ya fitar ma iyalan shi baki ɗaya, matan shi da kowa da yake gidan shi wanda yake ƙarƙashin ciyarwar shi. Akan haka yake ƙarƙashin miji, idan dai mace shi ke ciyar da ita, ‘ya'yan shi suna ƙarƙashin ciyarwar shi, da duk wanda yake ciyarwa a gidan shi, to wajibi ne, farilla ne gare shi ya fitar mishi da zakar kono. An fahimci wannan? Wajibi ne ka fitar ma duk wanda yake ƙarƙashin ciyarwa ka. Hadisi ne hasanul ligairihi, yana a littafin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadisi Manar Sabil. Akwai shari'o'i da dama da suka shafi zakar ta kono, wannan zan bar ku da malamai dai su iya da karantar da ku. Na tabbatar da cewa za a samu malamai waɗanda za su yi ta bayani a kanta. Sai dai abin da nake kira a kiyaye da mudun da ake amfani da shi, domin ana samun mudu wanda ba mudu ba. Ni kaina an kawo mini mudu da yawa waɗanda nake aunawa. Idan muka auna mudun sai mu tarar da cewa mudun bai kai mudu ba ko kuma ya zarce mudu. Makira kawai ne a kasuwa suna neman kuɗi sai su bubbuga su yi mudun ba tare da sun yi awo ba. Dole ne sai an yi awon mudu, akwai radius na mudun. Duk da yake mudun shape ɗin da ake mishi ba shape ne na cylinder ba, to amma duk da haka shape na bucket ne ke gare shi. Duk da haka akwai yanda ake awon shi. Ya kamata ya zamanta makera su nemi ilimin awo wanda za su iya yin mudu ya dace da mudun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake amfani da shi. Idan za ka yi amfani da wannan mudu wanda ake kira mudun nabi, to za ka ɗauki mudu 4, shine sa'i ɗaya. An fahimci wannan? Sa'i kuma za ka gan shi babba ne ya ɗara mudu, shi kuma sa'i ɗaya ne ake fitarwa ga kowane mutum. Ɗa ne ko bawa ne, babba ne ko ƙarami ne, mace ko namiji, kowanne za a ba da sa'i ɗaya. Sai ka auna, idan kana da mata uku, ‘ya'ya bakwai, kaga sa'i 10 kenan ko? Gami da naka 11. Tsohuwar kana nan cikin gidan kai ke ciyar da ita, kaga 12 kenan. Mai tsaron ƙofar gidanka yana nan, shi ma kai ke ciyar da shi, sai ka auna 13 kenan. Idan ka auna 13 ɗin nan, sai ka samu wani talaka daga cikin talakawa unguwarku, sai ka kwankwasa mishi, yana buɗewa sai ka bashi. Kaga ka kyautata mishi ko? Ka taimaka mishi, ya samu abin da za a ci a gidan shi, shi da iyalin shi. Kun ga wannan rana ta sallah za ta kasance ranar farin ciki, ranar buki gare shi kamar yadda ta kasance gare ka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.